Fa sun yi kyau.
Ankon ƙawata Fa'iza ne, 12,000 ne kaɗai, ba tsada.
Ke dai wallahi ba ka soyayya ta Allah ta tsakani da Allah, wallahi tallahi.
Kana nufin zan ji kunya cikin ƙawaye na?
Duk da wannan ankon da na saya miki guda uku, kirkira neman wani abu a hannuna?
Wallahi baka isa ba, don ba zan taɓa zama zakan ƙawaye.
Wanne irin gasu rogo ne kai? Ya za ka gaya mata abin da baka da shi ba mu da shi?
Ashe duk lokacin da bawa ya kallafa wa rayuwarsa son wani abu, musamman idan wannan abin bai da gurbi a shari'a, to ƙarshensa da na sani ne da nadama. Abokin damo fa guza, abokin ɓarawo ɓarawo ne.
Auren ƙawata za a yi, aminiyata kuma ƴar uwata. Ba ku da nisa da wajen.
Kin ga get pass. Idan kin zo da shi a banki ki shiga, in baki zo da shi ba kuma a yi miki checking out.
Kun ga atamfanmu, ga leshi, ga shadda, su ne ankon bikinmu. Wacce kuma ba ta da halin to ta yi wannan atamfar guda ɗaya, domin ita ce gate pass ɗinmu na shiga wajen fatinmu. Duk wacce ba ta yi ba, ba ita ba shiga wajen fatinmu.
Gaskiya ni dai ina da shawara.
Saurara da Allah, zauna. Nan ba zauren karɓar shawara ba ne.
Ankon biki. Ta yi amanna da rubabban shawarar ƙawayenta. A dole ranar aurenta sai an cashe, ƙawayenta sai sun washe, magabtanta sai sun lashe, ankon bikinta sai ta kwashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Lalle da takura da bako duk umbutawa.
Hankalina ne ki kwanciya saboda matsalolin da suke faruwa.
Sadaki ne shine ya fi ɗaga min hankali, kuma wallahi kuma ban da kosisi.
Ba ka gudun surutun mutane?
Ankon biki.
Ba na so ƙawayenmu su gane halin da ake ciki. Insha Allah ba za mu ji kunya ba, kuma fati ba fashi.
Ta sa kanta cikin wahala, bata tunanin ba nanin ta ci ta, bata ci kasuwa ba, rumfa ta danne ta, bata fita ruwa ba, tana shirin matsa zani. Ankon biki.
Ko ɗanyen mai kike sayarwa, ba za ki ci ribar 150,000 a awa ɗaya ba.
Ka fitar da ni kunya daga wajen kawaye na.
Wannan ga makaho kenan.
Ankon biki daga kamfanin Miya Enterprise.
Ka hannu zaka ji baka ce ma tsohuwar banza, to ka ga tsohuwar banza nan, wata hidan banza, wata maka tarbiyyar banza.
Ya isa.
Kai, na so ka manta cewa surukar ka ce? Na so a ce ka kaha ma fuska ta tarihi, ni ma da sai in kaha maka tarihi, in bugi uwarka har ta fitsari gaban ka.
Ankon biki.
Aike daga yanzu sunan ki uwar kunama mai haihuwar ɗan sharri, kuma a ƙarshe ya kashe ta. To ki sani kin haife ni a sharri, kuma ni ce ajalinki a rayuwa.
Ankon biki. Labari tsarawa Awal ɗan sarki. Jagoran Ishaq Emman. Ankon biki.
Kada ka yankan min tikitin shiga duniya.
Banza a banza, busar sarewa ma ta fi maganganun ki daɗi a kunnuwana.
Ankon biki. Shiryawa Muhammadu ne. Ankon biki.
Wannan bai dace.
Mu kuma a ganin mu hakan ne ya
Mataimakin mai ba da Murtala. Ankon biki. Ɗaukar Ansar Abdulkadir da Abbas Abdullahi Mai Dala. Ankon biki. Umarni Alaikum Zak.
Ni Malam Labara. Na
dakata. Kada a ɗaura wannan abu. Idan kuma har an riga an ɗaura, to a take anan zan sake ta sake.
Kai! Amma wannan a cikin mahaukatan ma ofisa ne.
Ankon biki yana nan fitowa.
Assalamu alaikum. Khalil bayanan ne?
Eh, bayan.
Mato kamar na ga motarsa a waje, bai nisa ba ne?
Wallahi ban sani ba, baba.
Khalil, ka gama aikin da na saka ne?
Murya Abba na ji farko.
Ah, samu baki. Ba za ka je kai min aikin da na saka.
Wallahi na ɗan man aiki ne baba, shi yasa.
Ka san dai ni mahaifiyarka ce ko? Yanzu ina son ka saki wannan yarinya ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu nan.
Amma, yaushe zan iya zama ba tare da Khadija ba?
Kai, Khalil, na ba su nan da minti 1 su fita daga cikin gidan nan.
Ko ku fitan?
You don't love someone because of their looks, or their status, or their position, or their background. You love them because they sing a song only your heart can understand.
Ma kira, to yau Allah ya tona asirinki. Duk wani abu da yake a bayan ido ke tunanin cewar ban sani ba, ina da labarin duk abin da ke kusa. Kina mun ladabin ƙarya, kina nuna min cewa kina so na bayan ido na ba haka ba ne.
Mummunar Aƙida.
Mu ba za mu haɗa zuri'a da matsiyata talaka irin ku ba, gaskiya ne.
Idan mu talaka ne, ku wani iri ne? Eh?
Me kike nufi kenan? Kina nufin umman mu kenan?
Babaye International features the popular super hit Hausa novel Mummunar Aƙida, this time in motion picture.
Komai da lokaci, amarya zo ta soke bi bayan mijinki. Guda da kin kaji mata iyaye ne za su yi rakiyarki. Dama ki daina sake-sake, aure wuyanki ya yi sarke. Na san cikar amarya ai mata gara kuka take yin manata. Wata bata da gata in ta rasa yanzu ka dishewar makota. Ku ce magulmaci ya makance, na ta gargaɗin masu kibce. Da kun ji tambari an yi bugawa sai a gida na saraki. Laula za ki sha ki da sarakin yi maganin masu baki. Ku ce matambayi bai bata ba, mai bayarwa ba za ya yi rashi ba.
Munafuka, algunguma, mara zuciya, butulu irin me kika yi a kai? Ya yi ɗalalan magana. An ban da rashin zuciya ke ai miki gaske biye abar ya ki zo nan.
Mummunar Aƙida. Executive Producer Fatima Muhammad Sani. Producer Abba Abubakar Babaye. Story Hafsat Eladan. Screenplay Shafi'u Dauda Giwa.
Waye nan? Ina cikin jiranka. Waye shi? Waye shi ne? Waye shi?
Mummunar Aƙida. Directed by Ali Sak.
Excuse me, Esther.
You're welcome.
Thank you very much.
DPO Maranda.
Thank you very much for your hospitality.
You're welcome. Ga wani hancin ka sai wani kyalli daga nesa kamar biro.
Auren Manga.
Ya sunan ki?
Balaraba.
Kin taɓa aure?
Aure na uku. Amma ban haihu ba. Ina nan.
Auren Manga.
Dalla ku koma.
Zawara ne ko duka 'yan mata?
Ina zawarawa, duk 'yan mata ne.
Hakan take, ga wani sabon launi, sabon kala, sabon turka-turka, sabon tashin tashina.
Kawunka kwanakin baya ina wurin mai nama sai da ya zo ya saya min nama tsire ta 500.
Wace ni kawai na son ki cike ne.
An shirya kulin kulfi ta rabarbasa soyayya a cikin Auren Manga na kamfanin Ɗorayi Films and Distributing Company.
Yaya?
Ta yi.
Alhamdulillah.
Auren Manga.
Hakikan sarki mutumina, an goya kyauta ga amarya zuwa an wannan. Manga na gode, ango na amarya kenan. Manga sai dai, manga na.
Auren Manga.
Ango ka sha ƙanshi.
Ya kuma na ganka da tawul a wuya?
Balaraba.
Kai ma a gidan kake?
Abin da ke mana Balaraba, me haka ne?
Da wani rigiji gamjin rugun tsumin da kowa da kowa zai soji ga gani.
Calm down, sweet.
Shi ɗin banza, shi ɗin wafi.
Have a figo. Please calm down.
An ki ai calm down.
Auren Manga DPO ne samfurin kalan da ba ku sani ba.
Ibebi, Sani Giwa, Sanya Odu, Gangare. Lalle in dawo in tarar da cikin police station ya cika dankan har wani.
Auren Manga, Auren Manga.
Matan aure ce fa.
Auren Manga. Menene ya haɗa rugugi a ofishin 'yan sanda? Dandan dandan dandan.
Sanda zuwa. Na ce haka hakan ka. Kai rubo. Ko an ko kuce kuma.
Auren Manga.
Sa maimaita abin da ka faɗa gabana.
Ka ci gidanku, ka ci kani. In kai shagiya ne, oga shegu ne. In kai doki ne, oga jaki ne.
Kai kai kauce. Ni Hausa ka min jaki, mun gishi jaki kamar da doki. Dokin ma irin na Argentina.
Auren Manga. Samfurin kalan da ba ku sani ba.
Karuwa nan saka ba zan baka ita ba sai ka kawo mun shaida. Evidence.
Wannan kalmar da kake ba ƙaramin kona mu rai.
Na faɗa karuwa, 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 karuwa.
Auren Manga. Samfurin da za ku so gano bakin zaren.
Ni fa a garinmu babu wanda isa in yi magana ɗaga masa hannu. Kar ka ƙara.
Kaka kara kaka.
Shekama ruwa.
Auren Manga. Menene yayi zafi?
Wayannan tsofaffin bakin tebur ɗin.
Shekaru na 70.
Yanzu wannan gemun wancan mutumin ka ja shi ba mamaki da sa aka yi. Ga nono mutum. Wala yanzu ka samu ruwa kana shafa mai zai dis dis fari fat.
Auren Manga.
Su wa'annan aktocin tattara su gaba ɗaya a sassa zai. Police station ba gurin wasa bane, ba gurin fim bane. In fim za ka yi, ka tafi Zoo Road ko ka tafi a Sabon Titi.
Auren Manga.
GPO now, sweetie. Sweetheart.
Yes, sir, my love.
My darling.
Shiri ne na Yakubu Usman wanda ya tsara labarin Nasiru Adam.
Yawwa jama'a masu sauraro, kuna tare da gidan tibin nan.
Dan girman iyayenka.
Ka gane ni?
Wani karin babata wallahi kamar kuɗi sak.
Wannan billan wallahi hanya jirgi daban na mota daban.
Auren Manga.
Eh, uce ne dala ɗaya dala. Ina magana yarinyar mata aure. Eh, ake magana akai duk salame su. Har barayin ciki ma ko dan fashi ne fitar da shi. A wanke sirrin ma kafin.
Ku zo mu ɗauki hoto kafin mu tafi aiki.
Idan na kuma kariya ce ta haife ni.
Dan yi da shi.
Na nan wani nan wani.
Wanda ya ƙirƙiri labarin kuma ya bada umarni Falalu Ɗorayi.
Kin yi abinci ne?
Ban dafa komai. Ka haɗa ni da wannan ɗakin girki ka ce mini sai an jona menene, daga ƙarshe ma sai ka ce wai gobara za a yi. Sai na kira mai gadi muka zauna nan muka hirar mu.
Wani mai gadi?
Wannan jibgegen.
Ɗan yankan kai ne.
A'a ba.
Na nufi da Allah.
Ganin sa ne kawai a gabana. Ban an kara da kawai ya faɗo.
Kai tun ɗazu mutane sun ba da shaidar cewa ba laifinka ba ne, amma ka damu mutane da surutu. Sai ka ce wani mahaukaci.
Tun abu ai ba laifi na ba ne. Wallahi tun da na fara tuƙi ban taɓa buga wani ɗan adam. Wannan ma ƙaddara ce. Kawai jarabawa ce ta faɗo. Allah sa dai bai mutu ba.
Bai mutu ba, yana nan da ransa, amma dai gaskiya ya mutu sosai. Yanzu ma haka ba cikin hayyacin. Sai dai kafarsa ɗaya ne ya karye.
Shi zan sun ƙarshe. Allah ya baka lafiya. Abokina ka yi haƙuri. Wallahi ko mutane da ke wurin sun ba da shaidar cewa kawai tsallako titi ne ko dubawa bayan ba. Kuma saboda yana cikin damuwa ne mai tsanani. Yau kwana 7 kenan da rasuwar mahaifiyarsa. Ina cikin jimamin rashin. Kaɗai ce ta ce ba.
Ina sarki. Direba, mu je. Allah zan kai mu wajen likita saboda akwai magungunan da za mu siyo.
Mai mugun hali tun a duniya, rayuwarsa ba ta kyan gani.
300,000 da arba'in da shi. Saboda Allah na san wannan motar ba ta bace. Kullum a rana fa ₦1,000 muke bayarwa, sannan 3,000 muke samu a rana. Ta yaya za a fito da wannan kuɗi?
Ya malam, za ka buge mutum ne kawai ka tashi ke tafiyanka bayan ya kare ne? Ka yasar da shi a wajen kawai ka wuce wata?
Ina bayan ka duba ai ba laifi na ba ne. Shi ya gito mun, ya zo da kansa ya kare ya kansa. Sannan wannan motar ba ta bace, da gyaran motar nan zan ji koko da tushen ɗin da ke kare.
Malam, yanzu muka tafi dibishi, dole za ka san yadda za ka samu. Kaga idan yanzu aka turo ka, aka ce yanzu ka bada 300,000, sannan ka zo ka kula da shi a asibiti.
To yanzu ne
Mafita kawai yanzu shi ne kawai mu je ka sallame ba su ga kofin ₦20,000, ni kuma ka sallame daga nan in ka tafi ka sake ba kuma kan sake gani.
Haidar, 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 Haidar. Allah sarkin halitta, komai shi ne ya tsara. Kar mu mugun fahimta, mu kauce kar da mu fara. Hukuncin komai Allah ya sa a cikin littafin Ƙur'anin nan mai girma.
Na fara tausayin bawan Allah ne. A yayin da na samu labarin abin da ya same shi, sai da ƙwalla suka cika min idanuwa.
Wai Allah ne ke nuna masa isarsa. Ina tabbata yanzu haka ya gwammace da ya bi hanyar da yan uwansa suka bi, da ya fiye masa sauƙi.
Gaskiya dai yana cikin wata matsala, yana cikin wani irin yanayi. Domin wallahi yana can a yashi a asibiti, masu zuwa duba shi ma wallahi ɗaiɗaiku ne.
To kai ka je ne?
Na je, yana cikin wani mawuyacin hali. Don wallahi yanzu zancen da nake maka fa an ce ma ɗauko shi za a dawo da shi gida, wai a mai ɗorin gida. Saboda babu abin da za a biya asibiti.
To gaskiya kar mu bari a yi mishi ɗorin gida, saboda mafi akasari ɗorin gida ba a samun dacewa.
Yanzu me abin yi?
To ni na ganin shawara a ɗan sami abokananmu friends haka, a ɗan yi ɗan karo-karo, a ɗan harhaɗa kuɗi, wataƙila in aka harhaɗa sai mu san me za a yi a kai, sai a je asibiti.
Yanzu kamata yi mu je mu duba shi. Idan mun je mun duba shi, ji nawa ake buƙata, sai mu zo mu yanka ma kanmu kowa daidai ƙarfin shi, mu ga nawa nawa ya dace mu bayar domin ba shi mai aiki.
Sai dai a yi dan Allah, amma wallahi in dai dan halin Haidar ne, wallahi kundala ta ba zan bayar ba. Asara ce, asara ce.
To ya zani bawan Allah ne, ba irin rayuwar da ban yi da shi ba, ya zani.
Allah sarkin halitta, komai shi ne ya tsara. Kar mu mugun fahimta, mu kauce kar da mu fara. Hukuncin komai Allah ya sa a cikin littafin Ƙur'anin nan mai girma. Tsarin zamantakewa, kar mu san zuciyarmu, in har mun kauce hanya, azaba za ta hau jikinmu. Tun duniya za mu ga aibin aikin da muka shuka.
Na gode Mubarak. Allah ya saka da alkhairi.
Amin yaya. Allah ya ƙara maka lafiya.
Ai jikin ma da sauƙi. Kuma ina ganin ma zan ajiye wannan ƙarfen ne in fara takawa da ƙafa. Haka tunda na ɗan ji na ɗan samu sauƙin ƙafa.
Allah ya baka lafiya yaya. Bara na je ciki na kawo maka abincin ka nan, dan Zainab ta ce mun ta gama tun ɗazu.
A'a, da ka bari ma ai idan na shiga sai in ci. Amma Mubarak.
Na'am yaya.
Mun kusa rabuwa.
Akan me yaya?
Nan gaba kaɗan za ka neme ni ka rasa. Kar ka ce ban faɗa maka ba. Har yanzu ina nan akan bakata na tafiya inda ba a san ni ba. In yi rayuwata. Kawai ina jira ƙarfin jikina ya dawo.
Kar ka yi haka yaya. Don duk mutanen da suka san ka a halin yanzu sun fara tausaya maka. Abu ɗaya kawai za ka yi, ka kusanta kanka ga Allah, ka canza, ka nuna nadamarka a fili, sannan ka nazarci bautar Allah.
Ko zan yi haka zan so in yi shi a inda ba a san ni ba. Wato Mubarak, ku kanku zan so a ce na bar ku. Zainab ta samu miji ta aure. Kai ma ka yi aikin ka yadda ya kamata. Kuma ka gina rayuwarka mai kyau ba irin ta. Wataƙila idan Allah ya sa na yi tsawon rai, na dawo wata rana.
Na ji ana kiran sallah. Ya kamata mu je musu.
Ai abubuwa da yawa da baka yi tsammanin za su iya faruwa da kai ba, dole ne su faru da kai. Tunda kai ma ka yi abubuwa da yawa wanda jama'a ba su tsammaci za ka iya aikata shi. Ka yi abubuwan da sai da al'umman gari suka tsane ka. Ka yi abin da ko arne ya aikata shi, to sai an jinjina masa.
Ba umma, bai kamata in ji irin waɗannan kalaman daga bakinki ba. Ki kaɗai kika rage min wanda ya kamata in ji daɗaɗɗen kalamai na fitowa daga bakinki domin in ji daɗi. Idan kowa zai juya min baya umma, na tabbata ke ya kamata ki tallafe ni kuma ki tausaya min. Nan gaba kaɗan za ka neme ni ka rasa.
Kar ka yi haka yaya. Don duk mutanen da suka san ka a halin yanzu sun fara tausaya maka. Abu ɗaya kawai za ka yi, ka kusanta kanka ga Allah, ka canza, ka nuna nadamar ka a fili, sannan ka nazarci bautar Allah.
Ko zan yi haka zan so in yi shi a inda ba a san ni ba. Zainab, na ji daɗi da Allah ya sa a lokacin da zan tafi kin samu miji tsayayye. Ubangiji Allah ya sa ya auren ku cikin nasara. Allah kuma ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa. Sai dai ina mai baki shawara. Dan Allah, kada ki yi umarni ga mijinki idan har ya baki umarni ki saba wa Allah kowane iri. Kin ji ko?
Yaya, girman Allah ya kar ka tafi ka bar mu. Yaya, kai kaɗai ka rage mana a duniyar nan, ba mu da uwa, ba mu da uba. Kai kaɗai ne mai ƙaunar mu yaya, kuma za ka tafi ka bar mu daga ni sai. Ya za mu yi da rayuwar mu?
Zainab, ni kaɗai kamar babu ne a wurin ku. Idan har na ci gaba da zama, to zagin da ake muku ba za a taɓa daina ba. Idan kuma na tafi, za ku samu sauƙi. Amma idan na zauna, za a ci gaba da nuna na ana zagi na kuma zan ci gaba da goga muku baƙin jini. Bai haƙuri.
Yaya, dan Allah ka bugo waya, ka sanar da mu inda kake.
Insha Allah Mubarak, zan bugo muku waya idan na samu miji.
Yaya, za ka tafi, kuma kamar babu kuɗi a wurinka. Ko za mu sayar da gidan nan, in ya so a raba gado, sai na sa maka kuɗin account.
Ba na buƙatar komai yanzu a zamana da
Haidar.
Malam,
Malam. Lafiya ta nan da kake kowa ya sauka kuma kai baka sauka ba.
Ina haƙuri direba da Allah. Wallahi na ɗan shiga wani tunani ne na wasu abubuwa da suka faru a baya.
Ko da ba ka sauka ne a taimaka maka malam?
A'a, kar ka damu, zan iya sauka. Na gode.
Kana da kaya ne a baya?
Eh, ina da kaya a baya.
Haidar.
Ala kafar ta gaci take ciwo ko?
Na samu karaya ne a kafa. Amma alhamdulillah yanzu da sauƙi har ina iya takawa. Dan 'yan kwanakin baya san bana iya takawa.
Allahu akbar. Allah ya baka lafiya. A dukkan alamu ban san ka ba. Domin ni duk fuskar da na taɓa gani, in dai na ganta ba na manta.
Eh, gaskiya malam baka san ni ba. Ban taɓa ganin wannan fuskar ba. Sauka ta kenan yanzu da ƙara so.
Allahu akbar. Yanayi sun nuna haka. Ganin ka daga nesa kake.
Eh, haka ne malam. Gaskiya daga nesa nake. Dan tun wajen asuba na taso, Allah bai kawo ni ba sai yanzu.
Allah da iko yake. Gashi kuma har magariba ta riske ka. In ce ko dai lafiya.
Eh, lafiyar kenan malam. Gaskiya dai na zo neman taimako.
To babu komai, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Amin sun.
Tunda lokacin sallar magariba yayi, ina ganin ya kamata mu je mu yi sallar magariba mu dawo sai in ji abin da yake tafa da kai.
To na gode malam. Allah ya saka da kai.
Mai mugun hali tun a duniya, rayuwarsa ba ta kyan gani. Duka hanyar da ba ta Allah ba, kowan bi ta zai mugun gani.
Abincin ka ishe ka ne ko kuwa ƙaro maka?
Ai ban ma samu na cinye ba malam. Na gode da irin wannan tarbar da kai mu. Allah ya saka da alkhairi.
Ai baƙo girma gare shi. Za a hasanta da arabiyata. In bagi alayya an ubayyana laka ma za qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi haqqil dayf. Fi sahih al-hadith allazi rawahu Abu Hurairah. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Nace maka idan kana jin larabci, ya kamace ni in bayyana maka abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa a cikin haƙƙin baƙo. Wani sahihin hadisi da Abu Hurairah ya fito da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya zama ya imani da Allah da ranar lahira to ya girmama maƙocinsa. Wanda ya zama ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama baƙonsa. Duk wanda ya zama ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alheri ko ya shiru. Kaga kenan idan aka samu mutum baya aikata abubuwan nan guda uku, kenan ba shi da cikakken imani a wajen ubangijinsa. Saboda haka nake ganin bai kamata a same ni a cikin su ba. Malam, sunan nake so in tuna.
Haidar.
Malam Haidar. Malam Haidar, sannu da zuwa.
Sannu malam.
Yanzu lokacin da ka zo ke yin magana, sai na fahimci cewa ba ka son ka bayyana abin da yake tafe da kai a gaban mutane. To don haka sai na sallami almajirai na don mu zo mu zauna in ji abin da yake tafe da kai. Me yake tafe da kai?
Malam Haidar, ka yi haƙuri. Wannan rayuwa tana ɗauke da baƙin ciki, tana ɗauke da kuka. Allah Ubangiji yana jarraba bayansa da yawa, da kuma jarraba iri daban-daban. Ba lalle ba ne idan Allah Ubangiji ya jarrabe ka da kuka a ce kuma ba zai buɗe haƙoranka ka yi dariya ba. Ka daure, ka gaya ma abin da ke tafe da kai.
Malam, na haɗu da jafa'i iri-iri a rayuwata na tsawon shekara guda. Ba na tunanin akwai wani mutum a duniya wanda ya haɗu da irin jarabawar da na haɗu da ita. An kore ni a wurin aiki. Ko sati guda ban yi ba, gidana ya ƙone da duk abin da yake ciki suka ƙone kurmus har da motocin hawa. Ana cikin wannan malam, mahaifiyata wadda take so na duk duniya, wanda ita kaɗai ta rage mu, ita ma ta kwanta dama, Allah ya mata rasuwa. Tana yin bakwai da mutuwa malam. Na
Na samu karaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle Haidar, ka haɗa da jarrabawa, matuƙar jarrabawa.
Ba ma wannan ba malam. Dukkanin mutanen da nake tare da su sun juya min baya. Ba sa son zama tare da ni, sun tsane ni. Na nemi aure an hana ni. Na nemi aiki ban samu ba. Kuma malam ko addu'a ne Allah baya karɓa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle Haidar, ka jarrabu matuƙar jarraba. So amma ba na ganin mutane za su tsani mutum haka kawai ba tare da wani dalili. Imma dai yana saba ubangijinsa ko kuma su mutanen yana saba musu.
Sai dai malam, mutane suna danganta ni da wani babban zunubi da na aikata, wanda shi ne ya jawo min wannan baƙin jinin da nake ciki.
Subhanallah. Haidar, shirka kai?
Na aikata babban laifi ba. Mafi munin laifi daga cikin munanan laifuka.
To, kisan kai kai? To, ko kayi zina da matar maƙocin kai?
Eh malam.
To, wa'annan laifuffukan da na zana maka suna daga cikin miyagun alkaba'ira wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana manyan manyan zunubi ne, ciki kuma har da munanawa iyaye.
Malam, ni ina tunanin na rabu da iyayena lafiya.
To, gashi har an kira sallah ta isha'i, baka je ka ƙi da gaya mana musabbabin abin da ya kawo ka. Kana da alwala?
Ina da alwala.
To, za mu je yanzu mu yi sallar isha'i mu dawo sai mu zauna. Amma akwai sharaɗi ƙwaya ɗaya. Idan mun dawo mun zauna ba zan daɗe ba, saboda a ƙa'ida ni mun yi sallar isha'i nake shiga wani gobe. Amma saboda kashe safe. Kai da baka da carbi?
Ba da carbi malam.
To ya ban ga kai zikiri da zanen da suke cikin yatsun. Me isa muke wasa da irin azkaru da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam sunna ta mana? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ba su da nauyi akan harshe, amma suna da nauyi akan sikeli. Dinga la ilaha illallah, kana istighfar, kana salatin annabi. Ina tabbatar maka da cewa yawan zikiri yana sa zuciya ta nutsu. Kuma yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin littafin sa mai tsarki. Cikin suratul Ra'd aya ta 28.
Allah tabaraka wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ala zikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, lalle da ambatan Allah ne zukata suke nutsuwa. Wannan kenan. Me ka aikata Haidar, me ka aikata wa Ubangijinka?
Ina jin tsoro da kuma kunya faɗa maka malam.
Tsoro? Ai kai sa'a da baka mutu ba. Ranar lahira ita ce ranar jin tsoro da jin kunya. Yau matubular sara'ir, ranar da ake tona asirai. Tun da kana gidan duniya ai kana da wata dama baka mutu.
Mun yi haɗin alkhairi da ni da Nadiya. Iyayenta sun ɗaura min aure da ita cikin farin ciki da jin daɗi. Har yanzu ina jin sautin gada da wake-wake da aka yi a lokacin auren, da kuma annuri da farin cikin da ke fuskan iyayenta a lokacin za su rabu da yarsu, kuma suna da tabbacin sun miƙa ta a hannun mutum na gari wanda aka yi wa kyakkyawar shaida. Daga lokacin da Lukman da Nadiya da Hajara suka bar duniya, ni kuma daga ranar aka fara tsine min albarka, su kuma mutane suka fara sanya masa albarka.
Gaskiya kin je girki da kai. Na kan yi mamakin irin abubuwan da ke sakawa, irin sinadaran da ke sakawa a cikin girkin ke ba da irin wannan.
Kai Haidar, kai kullum in ka ci abinci sai ka ci akwai daɗi.
Au. Kawai dan na tambayi irin sinadaran da kike saka abinci shine santi? Shi ba haka Bahaushe yake. Ko me ka faɗa in dai kana cin abinci ko salati kai sai a ce santi kai.
Har yanzu kana ciki kenan baka fita ba.
In dai akan wannan abincin ne ba zan taɓa fitowa a ciki ba har abada. Don ai ba a yi wa wani abu mara daɗi santi, sai abu mai daɗi ko?
Yawa,
Wai kai sai yanzu?
Na gaji ne aiki ne yake karewa. Yar maka loda kayan nan a moto ne sannan na sa su da.
Tun ɗazu na tsaya ina jiran ka zo mu ci abincin nan, na ga ba za ka dawo yanzu ba, na ce to bari in fara ci kar yunwa ta kashe.
Kamar ka san yunwa nake ji ba? Amma gaskiya bari na ci abincin nan ba sai na watsa ba, bari zan yi wanka tukuna sai zan ci.
Eh to gaskiya tun da ka dawo a gaje ba.
Gaskiya bari shiga ya watsa watsa zan zo.
Karki gudu tsaya zuciya ke ta siya, so ya game jiki karki nisanta da ni.
Kar ka gudu tsaya zuciya kai ta tsaya, so ya gama jiki kar ka nisanta da ni.
Inda aka zaton arziki ba a siya, sai ki kula da ni tun da zan jura wuya. Zuci ta kiɗime ta faɗa ke ta siya, kar ki tafi tsaya ki abotar ki da ni.
Kar ka gudu tsaya zuciya kai ta tsaya,
So ya game jiki kar ki nisanta da ni.
Ni na ki sharbotin da har ka kula da ni, inda maka yabo ba ni so ka gaji da ni. So ya zama tabo na shige ka fita da ni, kar ka rabu da ni inda za ka tafi da ni.
Ba raba ɗaya ai na faɗa ke na riga, na yi ƙasa da kai zuciya so ya daka. Inda nake maso inda miƙo kirka, kar na biki saka inda kin nesa da ni.
Kamo maka yau ƙauna ta kulle da kai, zaman mu a yau zai kyau na rabu da kai. Taho ka ji komai zan yi tare da kai, a bar mu da kai.
In har na ganki da ni.
Kar ka gudu, tsaya, zuciya kai ta saya. So ya gama jiki, kar ka nisanta da ni. Rike alkawarin junan mu, so ka bani.
Du'a inda na yau a gidanku na je a bani.
Ka tsaranka cikin inuwa da kai za a gani.
Kishin so zana bar shi kuwa ki daura na tsani.
Zaman mu ne zai gwani sha'awa idan ka aure ni.
Farin ciki zai ƙara yawa da ran da za a kai ni.
Da ka shigo sanda sanda zuwa maso kusa gare ni.
Allah ya bar mu da ke a zamani yo mai sukuni.
Kar ka gudu, tsaya, zuciya kai ta saya. So ya gama jiki, kar ka nisanta da ni.
Kar ki gudu, tsaya, zuciya ke ta siya. So ya game jiki, kar ki nisanta da ni.
Kar ka gudu, tsaya, zuciya kai ta saya. So ya gama jiki, kar ka nisanta da ni.
Bana gajiya da kallon fuskar ki wallahi.
Fuskar da ka saba ganin ta kullum?
To ya fuskar ta ce sai ka ce satellite. Kullum idan na kalla sai in ga kamar sabon program zan gani.
Haidar kenan, baka rabo da abin dariya. Haidar, me ka fi so a rayuwanka na duniya?
Irin wannan lokacin. Kefa?
Ba na ba da amsa a lokaci guda. Sai na tsaya na yi tunani, saboda ina gudun kada in faɗi a jarabawa. Amma kai da zarar an tambaye ka, ana tambayan ka kake ba da amsa. Irin ku ne kuke faɗuwa warwas a cikin aji.
To me kika fi tsana a rayuwarki?
Wannan tambayar naka ba ta neman dogon tunani. Kishiya.
Kishiya? Yaya za ki faɗi kishiya? Bayan Allah subhanahu wata'ala ya halatta mana da ma'auri guda huɗu. Nadiya, kada ki tsani kishiya, don wata rana ya zama dole ku zauna tare da ita.
Da wannan maganan da kake, da tafasasshen ruwa ka ɗibo ka watsa min a jikina, saboda ban son wannan maganan da kake min na kishiya. Don Allah Haidar, in ma wasa kake, ka bari.
Kin ga yadda fuskar ki ta koma kuwa? Har kwalliyar da kika yi ta lalace.
Ai ba ma kwalliya ba, ba ma fuska ba, wata ran ni kaina za ka rasa ni, saboda ba na son maganan kishiya.
To shikenan, na daina. To dan yi min dariya ko ki dan murmusa.
Sai ka ce ba za ka yi.
To na faɗa.
Ban ji ba.
Ba ki ji ba?
Na ji.
Shi yasa nake gaya maka mu riƙa kula. Idan ba haka ba to wata rana za mu je mu faɗa irin wannan yanayi.
Wallahi maganar ka gaskiya ne. Wallahi.
To ni na ga hirar nan naku bi da alamun karewa. Bari in shiga daga ciki. A gaishe da Nadiya.
Za ta je insha Allah.
Da zai ana magana ce ita zai ita zai.
Kai!
Ya aka yi ne, Haidar?
Kai! Lukman. Wallahi duk kafi Musa kai zari. Ka ɗauki babban kashi. Kuma shi duk mutumin da ya samu babban kashi irin wannan, billahi allazi la ilaha illa huwa, baya buƙatar a yi masa gyara.
Haka dai kullum kake faɗa, kullum maganar ka kenan.
Wallahi Allah magana gaskiya nake gaya maka, matar ka ta duk inda ake neman mace, duk inda ake, wallahi matarka ta cika fam Allah.
Kai dai kana ƙara zuga ni, kana samun girman kai. Kar ka sa yanzu in ce mata tashi mu fita anguwa domin in zaga da ita na ga yadda maza su dinga sa mata idanu.
Ba ka lura ne, ka riƙa lura ka ga da kallon. Allah baya ba mai roƙa na.
A rana.
Wallahi.
Lukman.
Yawa.
Amma baka ce min zaka zo da Lukman ba.
Kin ga wallahi ni ma ban yi tsammanin za mu zo tare. Yadda na siyo jiyan nan ya ce in zo nuna masa shine muka tafi tare.
Ok, kaga ko da na san zaka zo da shi, da na dafa abinci kala biyu.
Ya kayan sun yi kyau kuwa?
Kyau ma? Sun yi kyau sosai.
Allah, san kai.
Ai wannan sai dai ka tambayi mijina don ya fi kowa sanin irin kyau na. Bari in kawo muku abinci.
Wallahi
To inda haka ne, ai bayan da za a yi ka haɗa Nadiya da Hajar, don Nadiya ba tsara Hajara ba ce wallahi.
Banza, ai kai baka sani ba. Ai ni a rayuwata na fi son mata irin zubin Hajara. Gaba ɗaya sun fi ɗaukan hankali na. Kuma ka san shi rayuwa yanzu, wato zuciya bata fiye samun abin da take so ba. Abin kawai haɗuwar jini ne da kuma rabo.
Ni mace irin Nadiya gaskiya ta fi burge.
Ha ba ai ni orobo alaji.
A dan ne na fi so in gasa ƴan cimin cimin tsirri.
Allah
Wallahi ne ya. Ni dai gaskiya tashi zan yi. Dan ba zama zan yi.
Tafiya kuma kana nufin ba za ka ci abincin nawa ba?
Ai ni kin san ba na cin face. Saboda in dai kin ga na ci face sai dai ba inda zan yi gaskiya. Ba inda za a yi ma ina da abinci lafiyayye a gida zan ci wani face a shi dai da ya saba cin abincin gargajiya ya baro ƙauye har yanzu yana bibiya abincin to yayi ai ta mai yana ci.
A'a, Lukman ban san cin fuska fa.
Tafi da shi, ai kowa ya bar gida gida ya bar shi. Yanzu dai tashi mu je in nuna maka kaya.
Wani da waje.
Kawo abincin gaba ɗaya.
Okay.
Ke ko me zaki da hoda kika ɗauka haka?
Idan ban da abun ka wata mace ba ta shafa powder.
Gaskiya ke dai bana ganin kyanki idan kin shafa hoda. Kin fi kyau a ce baki shafa hoda ba saboda fatan ki sam bai kama da wanda za a shafa masa hoda ba. Ke kyakkyawa ce, da haka ba kya buƙatar hoda.
Ka dai a hankali kada miji ya ji.
Ko ya ji menene? Shi ma kansa ina faɗa masa cewa wallahi kina da kyau. Kuma kina ɗaukar hankalin duk wani mai hankali. Mahaukaci ne kawai zai kalle ki ce. Kuma kin san dukkan mutum idan ya zama da cewa ba shi da hankali zai kiga kin ya koma. Ke kuma kula da kina da
Sarkin san sabulu ke. Ke na aure da ke nan gaban sabulai sai ganki guduwa za su dinga yi.
Saboda me?
Saboda tsabar son tsaftar ki.
Lukman kenan, ka je can ka faɗa wa matarka don ita ma gwanar wanka ce.
Eh, maganar ki gaskiya ne. Inda kyau yake amma nan ne ko an yi tsafta ake ganin kyan. Amma inda babu kyau ko an yi tsaftan ba za a gan shi ba. Saboda haka yasa kike burge ni. Ina son ki. Kina da sura irin ta macen da nake so wallahi.
Ka fara wuce gona da iri. Ka fa kai shuka a gonar da ba taka ba.
Wannan gonar tawa ce. Ki ma daina faɗa wannan magana.
Na hana ka bacci.
Wallahi na ɗan shiga bayan gidan.
Ok. Dama na laluɓa ne na ji ban ji ka ba. Ya kamata ka kwanta.
Yanzu kuwa.
Ai wucewa fa da zuwa na ce da bai kamata mu wuce ta gaban ofis ɗin ka ba, ban tsaya mun gaisa ba. In ya man ruwan kuma gida ba ka bullo ne zuwa yanzu.
Zan iya shigowa, amma sai ka faɗa min menene zuciyar ya mata ta da zama.
Sa'ad zuciyar ke mata tana can kabarta a cikin gidanta wallahi. Ai da kwana ne ina da yanin magana da ta gaya mu wai da ana canjan mata da wani canjan mata.
Allah da gaske nake yi kai. Billahi da har zama ne ina cizon yatsa nake cewa to wai shin me yasa ma mutum ba zai iya ba? Mun biya sadakin su. Ina ganin ya kamata duk yadda muka ga dama mu yi da su tunda su zama mallakin mu.
A farkon magana ka haka ne tun da kuma matan mu ne ba.
Wallahi Allah da gaske nake, in dai za ka amince, ni ma na amince ina fara.
Babban matsala a nan shi ne ko ni da kai ma amince, su ba lallai ba ne ta amince ba.
Na da fa gwaji ba a hankali a hankali mun san mai tashi.
Haka ne kuma. Amma dai abin da yana da kamar.
Haidar, wallahi ka bani tsoro. Ban taɓa tsammanin ka a yanzu ba.
Yau ke kaɗai za ki kwana a gidan kenan. Kuma ga ki da shegen tsoro.
Ya na iya, mijina ya yi tafiya? Mu je falo. Gaskiya mijina sake maka da yawa. Ka dinga shigowa cikin ɗakin baccinsa lokacin da ka ga dama, kuma sannan ya yarje maka ka ga matarsa cikin kowane irin shiga. Ban san wani irin yarda ba ne wannan.
To ai da zai shiga zuciyata, da bai taɓa yarda da ni ba.
Me yasa ka faɗa ka, Haidar?
Abin da nake nufi shi ne, da zai tsaga zuciyata babu abin da zai gani a ciki sai ke.
Ni kuma? Me zai gani cikin zuciyarka, Haidar?
Wallahi Hajara kina da kyau. Kuma na san ke kanki kin san da haka. Dan ba yau na fara faɗa miki ba. Abin da kawai na san ban taɓa faɗa miki ba shine ba ni da buri da ya wuce kullum in ga ina kasancewa tare da ke.
Ka san me kake faɗa kuwa?
Ƙwarai kuwa, na san abin da nake faɗa. Na kasa jurewa ne kawai shi yasa na fito na faɗa miki. Gaskiya ina mararin ki.
Na. Haidar.
Da za ki amince da ni, da na ɗebe miki kewar rashin mijinki.
Haba Haidar. Nisan da nake maka ba zan taɓa amincewa da wannan ba.
Lukman fa abokinka ne, kuma amininka ne.
Shi dama kina so na? To in dai kuwa haka ne, me zai hana mu biya wa juna mu bukatun mu tunda muna son juna? Babu wanda zai sani duk duniya ta gani sai ke.
A uku.
Baki shiga uku ba. Ina tabbatar miki da cewa babu abin da zai faru. Kuma babu wanda zai sani. Dan babu wanda zai taɓa kawo zargin cewa haka za ta iya faruwa tsakanina da Lukman. Ko da shi kanshi ne Lukman nan. Ya ce gani.
Kwantar da hankalinku tunda kuna da ni a cikin gidan nan. Babu Allah a zuciyarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai 'yata da na barta a nan, ban zama a ɗauke ta da wuri ba. No, kai kuskure ai, kai kuskure.
Ya riga ya saka mana taban da ba za mu taɓa mantawa ba.
Na zo ne in raba ka da duniya, in yanke ma jin daɗin ta.
Suwaye? Abu Hassan ne da jama'arsa. Ka ce wanda baya kishin ƙasa kenan, wanda kuma bai ɗauki rayuwar ɗan adam a bakin komai ba. Mu ba ma kishin ƙasar da bata damu da al'ummar ta ba. To ba wasa muka tsaya nan ko shiririta ba. Ko aje shi.
The Kannywood multi-talented hero, Prince Adam A. Zango, and the Kannywood incredible macho man, Saradin Sani, collaborate in the fight against an invisible terror.
Da ina da hali, na ɗauke maka nauyin wannan aikin da za mu tafi yanzu.
Kaka da ai shi soja bai gaji hutu. Dukan aikin ƙasar muke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Honor Movies hits the screens once more, this time with the trailblazing story Abu Hassan.
Waye wanda baya so a karya mishi alkawari? Waye wanda aka ci amanar sai ke ɗaukar matakin kisa?
He's tough, he's barbarous, he's dangerous. Abu Hassan. He can be everywhere, anywhere, and nowhere. Abu Hassan, Abu Hassan.
Wanda duk ya ganka ido huɗu to ya rasa ransa.
Wannan haka yake.
Wanda ko yayi maka laifi gobe za ta yi masa nisa.
Ba na wasa ba.
Gangar ka zama dudan soja da 'yan sanda. Wai mutum ne kai ko aljanna an gaza gane ka.
Da wayannan yaran naka guda biyu zan yanka su. Tusa bakin ciki a rayuwarka. Wallahi yanzu ma ni na tabbata jini ya ba zai taɓa nuna maka shi ba sai dai in zaka cira da shi.
Most wanted, most feared, most dreaded, most discussed, most popular. Story Saradin Sani, Screenplay Jamilu Nafsi, Producer Isiaku Jalingo, Assistant Director Saradin Sani, Director Alfaza Muhammad. Abu Hassan coming your way soonest. Once upon a time, Talatu was brutally tortured, mercilessly maltreated, and terribly terrorized.
Kafin na yanke hukunci da zuciyata, sai da na karanta na ga rayuwar mu kwata-kwata ba ta da kyakkyawan ƙarshe. Yau ku tuna, ina Amina 'yan London, ta mutu a kan titi. Wannan rayuwar kuke so ni?
Zallar rufe mu baki. Kin san cewa karuwanci ba sana'a ba ne, me yasa kika fita aikin bariki?
Ke ba damar a gaya miki gaskiya? To ina daɗa tabbatar miki da cewa wannan mummunar aƙida taki
Ba zan raba hanta da jini ba? Ta ina suka zama ni abuna ba 'yan uwa bane.
Yanzu in ɗaya daga cikin 'ya'yanki ne mata suka tsinci kansu a cikin irin wani halin, wani aibata sai kika aure su, zaki ji daɗi?
Few years after, she's back as a dangerous, fearless, and merciless terror to terrorize the city with new identity. Talatu Lamba Ɗaya.
Talatu ba inda ƙafarta bata karaɗe ba a wannan ƙauyen. Talatu ƙwanƙwararriyar ƴar bariki ce. Ina jin ki kina koma gunsa, rungume shi zaki?
Talatu lamba ɗaya.
Lamba ɗaya.
Talatu Lamba Ɗaya, an incredible concept from the company DJ Multipurpose Concept. Talatu Lamba Ɗaya.
Wannan shahararriyar namba ɗin da ake samun labarinta za ta yi aure, to fa da gaske ne, ya tabbata za ta yi auren, amma
Ina Talatu da wajen Talatu kuma yarinya da aka ɗauki amarya aka je aka kai maka
Story, Jibril Musa. Screenplay, A.U. Usman. Assistant Director, Babangida Bangi and Abubakar H. Kura. Voice over, General BNB. Official trailer, Abdulaziz Ezra. Talatu Lamba Ɗaya.
Yau ranar birthday in uwa, ku zo gana da ni ma na zo, dangi ku zo duka magana. Ni happy birthday domin yau Sunday. Ilmi ne jigon rayuwa, wanda ya huta. Duka happy birthday mi wana na tacir tuta in uwa. Happy birthday mun zo mi wa nana. Happy birthday na yi wa nana. Diyar da take da kima, shekaru sun ƙara duniya, na da yau kin ƙara girma.
Allah kwana da lafiya.
Dala jama'a dan yi haƙuri, in zan so in gabatar da masoyiyata, ruhin raina, uwar 'ya'yana, Talatu, tare da ƙawayenta.
Ashe baka da hankali? Hankalin dabbobi ne da kai? Wa gaya maka aure yana gabana?
What? Aure?
Me kika nema kika rasa? Da har kike so ki kunshe kanki ƙarƙashin wani ƙato.
Da yin haɗa tamkar cin dunduniyar bariki ne.
Kai, ku dakata. Ya isa ka. Ko ka san wace ce Talatu lamba ɗaya ko da ita da ƙawayenta? Yarinyar da ta ƙaurin suna wurin aikata manyan laifuka. Hatta 'yan jarida sun gaji da buga labaranta.
Na sani, Hajiya.
Ka rasa inda zaka nemo mana aure sai tashar bariki.
Kada la gabatan duk kun miki. Ko kun isa kusa na gaba kuna ga yan maganganu? Kun isa?
Produced and directed by Salisu Mu'azu Rijiyar Zaki. Talatu Lamba Ɗaya. Coming your way soonest.
Wai me isa mutane su zaɓi rayuwar nan ta duniya ne fiye da abin da za su je su tara a kiyama?
Babu abin da ke cike da zuciyata irin tunanin ta ne. Wallahi tausayin halin da zai shiga nake yi.
Mun cuci mutane ya fi mutum 1000, amma ba ki taɓa tausayin mutum ko da ƙwaya ɗaya ba.
Ke dalla rufe mu baki dalla. Kin manta mutumin da kika damfara?
Dukiya gado ne, haka shi ma na arziki gado ne. Ko da kare ya garawar kura kuma ya nemi ya zauna da lafiya a jikinsa, babu abin da ya faɗa illa da kyau.
Dukiyar nan fa ba taka bace, ba kuma tawa bace.
Na fi kowa sanin ba dukiyar ka bace kuma ba tawa bace.
Zaka tilasta nan ɗauki mataki na gaba.
Hajiya! Hajiya! Wane inna lillahi wa inna ilaihi.
Tabbas haka ni ma na faɗa da kyau.
Eh, maganar kaya da 'ya'yanta suka zo kuka saya.